Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu martaba sarakuna da ke cikin wannan zaure mai albarka, masu girma fadawansu, masu girma sauran 'yan jaridu da sauran al'ummar wannan zaure mai albarka. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. To alhamdulillah, kamar yadda ake alkawari, za mu shiga wasu shafuka a matakin farko wanda nake so su zama mana shimfiɗa akan waccar gaɓa da muka fara magana a kanta ta muƙaman sarauta, saboda suna da yawa. Amma akwai rubutu da na yi da daɗewa wanda na tabbata zai bayar da gudunmawa sosai kafin a samu cikakken bincike da kuma lokaci akan abin da muka sa a gaba. Na farko za a shiga browser kowace iri ce, ni na yi amfani da Chrome. Idan aka shiga sai a buɗe sabon shafi kamar wannan, in kuma an samu ya ba da wannan ɗin to sai a rubuta Rumbun Ilimi kai tsaye. Rumbun Ilimi haka. To mun ga ita kanta browser ɗin ta ba mu zaɓi. Google kai zan ce. To sai mu taɓa go. Gashi ya kawo mana rumbunilimi.com.ng, sai mu shige shi. Ko kuma kai tsaye ana iya shiga wannan shafi na rumbunilimi.com.ng. Idan ya buɗe yana da sassa, sai a tafi kai tsaye zuwa ƙasar Hausa. Idan aka shiga tarihi zai ba mu wancan ɗin, amma wannan ƙasar Hausa an taƙaita shi, an tsuke shi zuwa masarautun ƙasar Hausa, sai mu shige shi. Idan muka shige shi nan ma ga Sokoto, ga Daura, amma ba za mu taɓa ta ba. Sai mu shiga Kano kai tsaye. Saboda a nan abin da zai biya mana buƙata yake. Sauran kuma aka samu lokaci sai a shige su a hankali. To nan ga sarakunan Haɓe, za mu tsallake su duka. Sarakunan Fulani za mu tsallake su, sai mu zo sarautu. Gashi nan, sai mu shiga sarautu. Idan aka shiga sarautu, to ga muƙaman sarauta a Kano waɗanda aka ɗan tsakuro kenan. Farawa shi ma aka yi. Za mu gani ga Galadima, Madaki, Makama, Sarkin Dawakin Tsakar Gida, Ɗan Iyan Kano, Limamin Kano. Sai kuma sarautar bayi, akwai Shamaki, Ɗan Rimi, Sallama, Kasheka, Kilishi, Sarkin Hatsi, Majasiddi, Sarkin Kakaki, Sarkin Dogarai, Sarkin Figini, Zagage, 'Yan Lifidi da 'Yan Kwalkwali. Wannan kenan. Sai kuma gaɓa ta biyu, idan aka tura ƙasa a shafin, za mu ga ga kundin tsarin mulkin masarauta. Sai mu dangwale shi, zai buɗe. Shi kuma wannan rubutu ne da Muhammadu Mugili ya yi wa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya ba shi shawarwari masu matuƙar muhimmanci, wanda na yi imani cewa idan aka samu lokaci aka bibiyi wannan shafi, za a samu fa'idoji masu tarin yawa. Alal misali, idan muka tafi babi na biyu, za mu ga yadda Muhammadu Migili ya bai wa Muhammadu Rumfa shawarwari cewa daga cikin abubuwan da suke zama dole a kan sarki akwai kyautata kwarjininsa a majalisa ta hanyar bayyana son alheri da ma'abotansa da kuma ƙin sharri da ma'abotansa. Cikin abin da ya shafi tufafi, to ya yi sutura da abin da yake halastacce ne ga maza, wato abin da aka sani na suturar maza, wanda bai yi kama da na mata ba. Kar ya ɓarnatar da dukiyar talakawa a wajen ado. Kar ya yi ado da zinare, azurfa da kuma alharini. Dole ya zauna a cikin nutsuwa ba tare da wasa ba. Kuma sannan kar ya zama mai ƙyalƙyala dariya, ya zama mai runtse ganinsa, mai karɓar ra'ayi bisa gaskiya, ya zama mai ƙin abubuwan ƙi kamar irin su ƙarya, saɓa alƙawari Da kuma gafala a cikin umarninsa da haninsa. Mutanen da ke zagaye da shi su zama mutanen kirki ne da kuma malamai masu son alheri da masu tsoron Allah da masu gyara da masu gudun duniya. Duk su zama su za su kusance shi, sannan kuma ya nisanci jahilai da fajirai. Ya zamo jajirtacce a cikin rarraba dukiyar al'umma da kuma tsare sarautarsa a kan kansa da kuma iyalansa. Kar ya zamo bawan riga, wato duk wanda ya ga dama ya ɗauka ya saka. Kar kuma ya zama doki, wato kowa ya so sai ya hau kansa. Kuma kar ya zama shimfiɗa, wato kowa ya zo ya hau kanta ya huta. Kowa ya zo ya hau kanta ya huta, kuma kar ya zama gurin zama. Duk shimfiɗar da ake so sai a shimfiɗa a kai a zauna. Mafi girman bala'i a gare shi shine a shiga tsakaninsa da talakawansa. Kaga babi na biyu kenan, na uku haka. Har shi na uku ɗin gashi yadda ya faɗi yadda za a fasalta ita kanta fadar. Ga wazirai nan, shugabanni, alƙalai, jami'an tsaro har zuwa ƙarshe. To ina fata wannan dai shafa rubuce-rubuce guda biyu za su zamar mana ɗan ba. Kuma har kowane lokaci ƙofa a buɗe take idan aka hango wani abu da ake ganin za mu iya bayar da gudunmawa ko a kusa ko a nesa, to za mu ba da. Amma dai abin da nake jaddadawa shine inda hali kamata a samu damar da za ta ba da damar da za a zauna a yi rubutu a nitse wanda za a iya ɗora wa duniya ta gani. Ba abin da za mu faɗe shi yau da safe in an jima da yamma mu ce mun janye ba. Da haka rumbun ilimi yake da tuni ya rushe. To alhamdulillah, ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara muku martaba da daraja da ɗaukaka da kusanci, ya kuma ƙara daidaita tsakaninmu. Masu hidimta muku kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ƙwarin gwiwa da kuma na zuciyar da za su daure su riƙa faɗin gaskiya, wadda ko da ba su za su aikata aiki ba, in suka gano wanda zai yi aikin daidai wa daida za su ce a'a, mai martaba sarki, ya kamata a gayyato wani ya zo ya yi mana abin da ya dace, ba tare da sun duba damansu da kuma aljihunsu ba. Ina roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana dukkan zunubanmu, ya yafe mana dukkan kurakuranmu, ya ji ƙan magabatanmu wato mahaifanmu da malamanmu da masu ɗaukar nauyinmu. Da wannan nake cewa saduwar alheri.